Gashi yana zubewa, yana karerewa idan jiki ya samu ƙarancin wani sinadari da ake ce masa melanin, wanda shi melanin din ne shine yake fitar da wani pigment da yake fitar da wani hormone da yake sa gashi ya baki kirin, ya suduk, ya tsayi, ya yi kauri. Shi yasa masanin ilimin dermatology, ilimin fata na jikin ɗan adam, mutumin na ƙasar India, masanin ilimin Indian Ayurvedic, magungunan gargajiya na ƙasar India, mai suna Dr. Raja Sibamani, MD, MS, AP, masanin ilimin wancan fanni, ya ce idan jiki ya samu ƙarancin wancan sinadari da muka yi magana, dole gashin ke dinka zubewa, yana karerewa, duk maganin da zaki sha. Duk da ya ce wani lokacin abin yana nasaba da abin da ake cewa genetics, gado na iyaye, wasu ba su da gashi a jiki, haka suke, iyayensu ma ba su da shi. Sannan ya ce kuma yana nasaba da wani abu da ake cewa hormonal imbalance. Idan hormone naki baya yin aikin da ya kamata na fitar da wancan sinadari, dole gashin ke dinga karerewa. Ko kuma abu na uku, kina da matsala ta immune, garkuwar jikinki ba ta da ƙarfi sosai, ko stress, ko abin da ya shafi karanci na abinci mai gina jiki, diet kenan. Amma dai masanin ilimin Ayurvedic din ike cewa in dai har thyroid yana yin aikinsa, ma'ana wani irin halitta da Allah ya a daidai makogaro da suke ce masa thyroid, yana yin aikinsa, ba shi da wani matsala ta ciwo, to dole ya dinka taimakawa wajen ba da wancan sinadari, gashin ke ta tsayi dandanan dandanan. Shi yasa masana ilimin phytochemical studies, masana ilimin compound element na tsire suka ce rosemary, wannan tsiron gashi ina nuna muku busasshe, yana daga cikin sinadarai ko ka ce tsirrai masu sa gashi abinci, suna ba gashi abinci, kai wasu ma sukan ce masa abincin gashi. Sunansa rosemary. Sannan uwa uba, abu na biyu da yake haɓaka gashi ya yi lub, ya subuk, ya baki kirin, ya tsayi, aloe vera. Ga ta kuna gani, isa ma wasu ƙasashen da suka shahara suke da injina suke noman aloe vera, suna da injina da ake kankare wannan ruwan na ciki da nake gaya muku, da shi fa za ku kwaɓa wannan maganin da zan baku, ku je ku haɗa da kyauta da kanku na baku saboda Annabi Muhammadu, sharaɗin ku yaɗa, za ku sha mamaki, yana sa gashi ya girma, ya tsaye, ya baki kirin. Bidiyo ne mai bayani da kansa, ba ma sai kun yi ba sai kun ji magana ta ba, ko gani kai za ki iya haɗa da kanki. Sannan uwa uba, kanumfari. Kaga dai ita aloe vera tana daɗa buɗe ƙofofin gashi ta inda take kashe wani abu da ake cewa dandruff, amosani. Aloe vera fa kenan fa. Nan gaba zan muku bidiyo akan tasirin ta ta wasu ɓangaren daban. Ita ko wannan rosemary anti-inflammatory ne, kuma yana taimakawa wajen blood flow, ma'ana fitar jini ya zagaya ko ina, gashi ya fi fitowa da sauri. Ita ko dama habbatu sauda tana ɗauke da protein, kuma yana taimakawa wajen rashin zubewar gashi. Shi kuwa kanumfari da gani antioxidant ne, kuma antimicrobial ne, yana taimakawa wajen blood circulation, yana taimakawa wajen tsayin gashi. Ba ni na faɗa ba, turawan ne suka faɗa. Da haɗe su za ku yi, ku an daddaka su, a juya kamar ina gani, a zuba musu ruwa kamar inda ke zuba muku, ko ruwan ɗumi ko ruwan sanyi, a bashi ya juya, ya juya, a juya, a juya, ya kwana guda, a dinka sawa kullum sau ɗaya har tsawon kwana 10. Za ki sha mamaki, kin daina sayan duk wani maganin girman gashi, tsayawar gashi ko baƙin gashi. Sunana Muhammad, 07030945511 ko 09020777412, Kano, Najeriya.